بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، bayan godiya ga Allah maɗaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ‘yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na Uthman ibn Affan radiyallahu an domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar babban malami al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah, wanda wannan shine darasinmu na 51 a cikin wannan littafi mai albarka, inda za mu tashi a babin da ko kuma a jiya mun hara babin da malama ta ke da babu sifati salatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Mun karanta hadithi ɗaya, hadithi Abu Huraira, inda a yau za mu tashi akan hadithi Aisha radiyallahu anha, wanda take cewa an Aisha radiyallahu anha, wanda malai yake cewa an Aisha radiyallahu anha kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yastaftihu as-salata bit-takbiri wal qira'ata bilhamdulillahi rabbil alamin, wa kana idha raka'a lam yushkhis ra'sahu wa lam yusawwibhu ولكن بين ذلك، وكان إذا رفع رأسه من الركوع لم يسجد حتى يستوي قائما، وكان إذا رفع رأسه من السجدة لم يسجد حتى يستوي قاعدا، وكان يقول في كل ركعتين التحية، وكان يفرش رجله اليسرى وينصب رجله اليمنى، وكان ينهى عن عقبة الشيطان، وينهى أن يفترش الرجل ذراعيه افتراش السبع، وكان يختم الصلاة بالتسليم. Wannan hadithi malai ce an karɓo daga Aisha radiyallahu anha, qalat Aisha ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da minci Allah ya ƙara tabbata a gare shi ya kasance yastaftihu salata, yana buɗe sallar shi bitakbiri, da yin kabbara. Ma'ana idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo za yi sallah, abin da yake shine mabuɗin sallah, wanda yake buɗe sallar da shi shine kabbara. Wal qira'ata, yana buɗe karatun shi bilhamdulillahi rabbil alamin, da karanta alhamdulillahi rabbil alamin. Idan aka ji ya fara alhamdulillahi rabbil alamin, to ma'ana ya buɗe karatun kenan yayi yawa. Wa kana idza rafa'a rasahu wa kana idza raka'a, Annabi ya kasance sallallahu alaihi wasallama idan yayi ruku'i lam yushkhis ra'sahu, baya daga kan shi ya je sama, shine ma'anar lam yushkhis ra'sahu. Wa kana ya kasance idza raka'a, idan yayi ruku'i lam yushkhis ra'sahu, baya dago kan shi. Ma'ana idan ya miƙe ban shi da ban shi da kan shi dukkansu za su miƙe tare, baya ɗago kan yayo sama da bayan shi. Walam yusawwibhu, kuma baya mai da kan yayi ƙasa, walakin sai dai baina zalika, Yakan sanya kanshi ya zamanto tsakanin sama da ƙasa ɗin, ma'ana ya miƙe ya daidaitu yadda ya miƙe da yadda ya miƙar da bayan shi, kan zai daidaita da bayan shi. Wa kana idza rafa'a ra'sahu, ya kasance idan ya ɗago kanshi minan ruku'i, daga ruku'i, lam yasjud, ba zai je yayi sujada ba bayan ya taso daga ruku'i ɗin, hatta yastawiya qa'ima, sai ya daidaitu a tsaye. Idan ya taso daga ruku'i, to abin da za yi shine zai miƙe. Idan ya miƙe sai ya daidaitu a tsaye da kyau, sannan sai a yi zancen zuwa sujada. Da haka ba da mutum ya taso daga ruku'i kawai zai yi tazarce ba ne, a sai ka miƙe zar, ka daidaitu da kyau, kowace gaba ta koma inda take, to sannan ne mutum zai gangara ya je ya yi sujada. Wa kana idza rafa'a rasahu min as-sajda, ya kasance idan ya dago kan shi daga sujada, ma'ana wannan bayan ya je ya yi sujada ta farko kenan, to idan ya dago kan daga sujada, lam yasjud, ba zai koma ya je ya yi sujada ta biyu ba, hatta yastawiya qa'idan, sai ya daidaitu a zaune. Da haka idan ya taso daga sujada din zai dawo ya zauna ya daidaitu ya natsu, sannan zai koma ya je ya yi sujada ta biyu. Wa kana yaqulu, annabi ya kasance sallallahu alaihi wasallam yana faɗa ko yana karanta fi kulli raka'ataini, duk raka'a biyu idan ya yi su cikin sallah yana karanta attahiyyata, yana tsaya ya tahiyya. Wannan ita ce ka'idar sallar annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk sallolin nan guda biyar, duk bayan raka'a biyu yana zaunawa ya yi tahiyya. Wa kana, ya kasance, yafrishu rijlahu al-yusra, yana shinhida rijlahu al-yusra, ƙahon shi ta hagu. Wa yansibu, ma'ana yafrishu shine zai shinhidar da, za mu zo mu yi bayanin siffofin duka, zai shinhidar da ƙahon shi ta hagu sai ya zauna kan ƙahon ta hagu ɗin, shine yafrishu. Wa yansibul yumna, ƙahon shi ta dama kuma sai ya ƙawata, ma'ana baya kwantar da ita. Idan ya ƙawata 'yan yatsun sai ya sa su huskanci alƙibla. Wa kana, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yanha, yana hanawa an uqbati shaitan, daga zaman shaitan. Uqbatu shaitan shine abin da malamai suke fassara shi da cewa shine al-iqa'a, iqa'ul kalb, zaman kare. Wannan duk za mu zo mu yi bayani yadda ake siffanta su. Wa yanha, kuma annabi yana hanawa an wa yanha an yaftarisha ar-rajulu dhira'ihi, yana hana mutum idan ya zo wajen sujada ya shinhida zira'in shi guda biyu. Wannan su ne zira'inka, wannan zira'in guda biyu annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana idan ka zo sujada ka shinhida su iftirasha sabu'i, irin yadda dabbobi masu farauta da aka yi suke yi, kamar irin zakuna da misa da makamantansu, su ake kira as-sabu'. To za ga idan suna kwanci za ga suna shinhida zira'in su ne. To in ka zo sujada kai an hana ka shinhida, sai dai ka ɗora tahin hannayenka na dama, waɗannan hannayen naka sai ka ɗaga su. Idan ka aje su sai ka ɗaga su, da haka ba kwantar da su ba mutum za yi, kamar yadda ake samu har yanzu waɗansu daga cikin musulmai suna yin wannan. Wannan kuskure ne. Wa kana yahtimu salata bit taslimi, annabi sallallahu alaihi wasallama yana kammala sallah bit taslimi, da yin sallama. Da ya sallame to ya gama sallah kenan. Wannan hadithi din al-Imam Muslim rahimahullah ya rawaito shi a cikin Kitabus Sala. Da haka wannan hadithi din baya ɗaya daga cikin hadisan da suka cika sharuɗan sahibul umda, malam mai umda. Ka'idar shi shine la yadhkuru illa mattafaqa alaihi al-Bukhari wa Muslim. Ka'idar shi bai rawaito, bai ka hadisi cikin wannan littafi din sai in ya zamanto Bukhari ya rawaito wannan hadisi, al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. To amma wannan hadisi din min afradi Muslim, al-Imam Muslim kadai ya rawaito shi banda al-Imam al-Bukhari. Da haka nan malam ya saba ma ka'idar shi. Wannan hadisi din akwai malaman da suka yi ƙoƙarin Sukar ingancin shi. Waɗansu malamai sun illantar da shi, kamar irin su Ibn Abdulbarr a cikin littafin shi At-Tamhid, da kuma hatta Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah ya bayyana cewa wannan hadisin yana ɗauke da illa. Haka wannan a cikin Irwaul Ghalil, da Al'allama Ahmad Shakir a cikin ta'liqin da ya ma Ihkamul Ahkam, cewa wannan hadisi munqati ne. Akwai mai riwaya wanda ake kira Abul Jauza. Abul Jauza ɗin nan shine ya rawaito wannan hadisi daga Aisha. Suka ce Abul Jauza ɗin nan kuma kamar tsakanin shi da Aisha akwai wani mutum wanda ya waɗi, kenan hadisi din sai ya zamanto munqati. To amma hakika da al'amari shine malamai daga cikin waɗansu daga cikin malaman hadisi sun bayyana cewa wannan magana ɗin ba ta da inganci, cewa akwai inqita'i. Abu na farko, ya tabbata cewa Abul Jauza thiqa ne, na farko kenan. Babu saɓani kan cewa Abul Jauza thiqa ne, yana daga cikin rijalu shaykhain, yana daga cikin rijal ɗin Bukhari da kuma rijal ɗin al'imamu Muslim. Sannan Abul Jauza ya yi lokaci ɗaya da Aisha, ya yi lokaci ɗaya da Aisha. Tun da ko thiqa ne kuma ya yi mu'asara, ya yi zamani ɗaya da Aisha, to ƙa'idar da da dama daga cikin malaman hadisi suke a kai shine wanda shine mazhabin al'imamu Muslim a cikin as-sahihi ɗinai, shi yasa ya rawaito wannan hadisi ne, kuma shine mazhabin jumhurin malaman hadisi cewa an'anatul mu'asiri mahmulatun ala sama'i illa min mudallisin. Idan mutum ya zamanto amintacce ne, mai riwaya ya zamanto amintacce wanda ake karɓar riwaya shi, sai ya yo riwaya daga wani mutum wanda wannan mutunan lokacinsu ɗaya, zamaninsu ɗaya, akwai yiwuwar su iya haɗuwa. To in yayi riwaya daga gare shi da an ko ƙala, to za mu ɗauka cewa riwayan nan muttasila ce, sai in ya zamanto shi wannan rawin mudallisi ne, wanda Abul Jauza kuma baya daga cikin almudallisu. Shi yasa Imam Muslim ya kawo wannan hadisi din cikin sahihi ne saboda ya cika sharadi ne. Abul Jauza thiqatun mu'asirun li Aisha, sannan kuma ba san shi da tadlisi ba. Ibn Hajar ya ce wa ana anatul mu'asiri mahmulatun ala sama'i illa min mudallisin. Sannan na biyu, abu na uku kai, cewa da dama daga cikin malaman hadisi sun faɗi cewa ma ƙarara Abul Jauza sami'a min Aisha, ya ji karatu daga Aisha. Abu na huɗu, wannan hadisi din yana da shawahid wanda suke goyon bayan shi. Daga ciki akwai hadisin al-Imam al-Bukhari wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaito da lamba ta 738. Na biyar, manya-manya daga cikin malaman hadisi sun gantar da wannan hadisi, ala ra'si ma al-Imam Muslim, wanda al-Imam Muslim muqaddam, ana gabatar da shi a ilimin hadisi, bal la muqaranata bainahu wa bain Ahmad Shakir aw Sheikh al-Albani, bal muqaddamun hatta ala Ibn Abd al-Barr, bal la muqaranata bainahu wa baina Ibn Abd al-Barr. Da haka idan an samu zaratan malamai kamar irin su al-Imam Muslim sun ingantar da hadisi sahihi, da irin su Abu Awana, da irin su Ibn Khuzaima, da irin su Ibn Hibban, wa in kana huwa ma'dudun min dumni al-mutasahilina. Wannan hadisi din da ikhtisarin hadisi ne wanda yake ya inganta. Saboda haka koda zaka ji wani zai iya sukar wannan hadisi ta ɓangaren inganci, hadisi ne wanda waɗannan abubuwa guda biyar da muka ambata suke tabbatar da cewa hadisi ne wanda ya inganta. Almuhim, idan muka dawo dangance da abin da ya shahi riwayar abin da wannan hadisi ya kumsa na fiqh, tarjamar Aisha ta gabata a gare mu. Na farko, abin da ake buɗe sallah da shi shine takbiratul ihram. Shi yasa Aisha take cewa annabi ya kasance sallallahu alaihi wasallama yana buɗe sallar shi bit takbiri, da kabbara. Da haka duk abin da mutum za ya yi daga zarar lokacin da ya shigo masallaci har kahin ya kabbara harama, Duk bai shiga cikin sallah ba ta kwana. Iqama ba a shiga cikin sallah ba. Da haka sai mutum ya yi kabbara ya ce Allahu akbar, to a lokacin ya shiga cikin sallah. Kahin haka da za a samu mutum ya yi magana bayan ya yi iqama, wannan baya da alaka da ingancin sallar shi ko rashin ingancin sallah, musamman ga liman wanda za ya daidaita sahu, wanda shi sunna ta karantar da cewa bal wajibi ne akan liman ya ainihin daidaitar da sahu. Shi yasa ya tabbata wani hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da ke haramta ma mutum yin magana ko haramta maka abin da baya cikin sallah shine kabbara harama. Abinda ke halatta ma yin magana ko abin da ake yi a wajen sallah wanda ba a yin shi a cikin sallah shine lokacin da mutum ya ainihin sallame. To kuma shiga sallah tunda ana yin ta ne da kabbara, babu wani lafazi wanda mutum zai yi gai wanda zai wadatar da shi daga kabbara. Misali, mutum ba zai zo ya ce Allahu a'zam, muna fahimta, ko ya ce Allahu a'la. Sai mu ce waɗannan lafuzzan haka suke, Allahu a'zam, Allahu a'la, sai dai ba su ba ne lafuzzan da shari'a ta karantar da mu idan mutum zai shiga cikin sallah. Shi yasa Abdurrahman ibn Mahdi rahimahullah yake cewa law iftataha ar-rajulu salata bi 70 isman min asma'illah, da mutum zai zo wajen buɗe sallah ya ambaci sunaye guda 70 daga cikin sunayen Allah madaukakin sarki, walam yukabbir takbiratal ihram, amma bai yi kabbara harama ba, lam yujzihi, wannan bai wadatar da shi. Duk wani suna da ka buɗe sallah da shi, to sallar ka bata yi ba, sai dai lafazin Allahu akbar ɗin nan. Wa in ahdatha qabla an yusallima lam yujzihi. Haka da arwallar mutum za ta karye, da arwallar mutum za ta karye kahin ya ce assalamu alaikum, ko da ko ya gama sallah din gaba ɗaya, sallama ɗaya ta rage, to wannan sallah din tashi ta lalace. Duk waɗannan maganganu biyu da Abdurrahman ibn Mahdi yake raddi ne ga waɗansu daga cikin malamai da ke cewa kana iya ga wani lafazi wanda ba Allahu akbar wanda zaka shiga sallah da shi, ko kuma waɗansu masu cewa daga cikin 'yan Hanafiya cewa idan mutum ya kammala sallah, in dai kafin ya sallame ne da arwallar shi ta warware, sallar shi ta cika. Waɗannan maganganu ne wanda ba su da tushe ko dalili wanda aka gina su a kai. Shi yasa Ibn Qudama rahimahullah yake cewa wa takhtassu takbiratul ihram min bainil arkani bi anna as-salata la tan'aqidu bi tarkiha. Kabbara harama tana kadaituwa da wani matsayi wanda sauran rukunai na sallah ba su da shi, shine kasancewar in dai ba da ita ka buɗe sallah ba, to sallar mutum bata inganta ba. Da haka kabbara harama rukuni ce, farilla ce, dole ne mutum ya yi ta da lafazi na Allahu akbar, wani lafazi bai wadatar da kai daga gare ta. To wannan na farko kenan. Sannan ya ce wal qira'a bilhamdulillahi rabbil alamin. Annabi yana buɗe karatu ne da karanta alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan sai nuna kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karatu a cikin sallah. Kuma kamar yadda Allah ya ce faqra'u ma tayassara min alquran. To karatun ya kasu ne gida biyu. Akwai karatu wanda yake farilla ne cikin sallah, kamar karanta Fatiha, saboda hadisai da suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, la salata liman lam yaqra bi ummil kitab ko la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Babu sallah ga duk wanda yayi sallah wanda bai karanta Fatiha ba. Kuma Fatihan nan farilla ce a cikin kowace raka'a, ba wai raka'a ta farko kadai ba, a'a, dukkan raka'o'in sallah dole ne mutum ya karanta Fatiha. Idan ya zamanto yana liman, wannan farilla ne. Idan yana sallah shi kadai, idan yana sallah shi kadai farilla ne. Idan yana sallah bayan liman a inda baya jin karatun liman, wannan farilla ne shi ma alar rajih. Sannan a lokacin da yake jin karatun liman, to wannan mazhabin al-Imam Malik rahimahullah shine cewa mutum zai saurari liman ba zai karatu ba. Waɗansu malamai kuma suna gani hatta a wannan halin wajibi ne karanta ta, kamar yadda bayanai za su zo a gaba insha Allahu ta'ala. A nan da ya ce yana buɗe karatu, yana nufin karatun sallah. Da haka wannan hadisin baya tunkuɗe du'a'ul istiftah, saboda ana zancen karatun sallah ne nan da ya ce wal qira'a. Du'a'ul istiftah baya shiga cikin qira'a ta sallah, wa ma addu'a ce, yana shiga cikin babi ne na addu'a wanda ya gabata gare mu a jiya. Sannan kuma wannan baya nuna Annabi baya yin bismillah sallallahu alaihi wasallam.
Tunda ya tabbata waɗansu hadisan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin sallah yana yin isti'aza, yana yin basmala, sai dai baya bayyana su ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama baya bayyana su ne. Da haka waɗansu daga cikin malaman fiqh da suka fahimci cewa yin bismillah da isti'aza makaruhi ne cikin farilla, wannan magana ce da take ba ta da ƙarfi, bal ba ta da wani dalili ingantacce wanda ake iya gina ta akan shi. Da haka mutum zai yi isti'aza, a'udhu billahi, zai yi basmala, don duk sun tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bal hatta daga cikin malaman Malikiya akwai wanda sun tabbatar da wannan, bal ma waɗansu cewa suke ma wajibi ne cikin malamai na Malikiya, ba su kan cewa sunna ce ba. Da haka nan abin da ake nuhi buɗe karatu wanda Annabi yake bayyana ƙira'a mutane su shi, za a ji ya fara ɗaga murya ne da furta alhamdulillahi rabbil alamin. Wanda shin Fatiha tana cikin sura, tana cikin Fatiha, afwan, basmala kai, bismillah tana cikin Fatiha ko ba ta ciki? Wannan matsala ce wadda mun taɓa tattaunawa a kanta a cikin darussa da suka yi hucewa, ko da ku ba wannan karatun ba ne, cewa wannan matsala ce wadda malamai suna da saɓani a kanta, shin basmala tana cikin Fatiha ko ba ta cikin Fatiha? To abin da ya shahi kabbara harama, akwai sunnoni da suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama a wajen gabar kabbara harama har guda biyar, wanda waɗannan sunnonin guda biyar duk wani musulmi wajibi ne a kan shi, wajibi ne a kan shi ya tantance waɗannan sunnonin. Dan daga cikin sunnonin, abin da nake nufi sunna ta ɓangaren tabbatuwa, ba ta ɓangaren hukunci ba. Gayin shi kabbara haramar, ita kabbara haramar gayinta kaga farilla ne, sallah muka ce ba za ta inganta ba sai da ita. To a wajen gayin akwai sunna ta ɗaga hannu, akwai sunna ta ɗaga hannu. Ɗaga hannun kuma ya tabbata ne da siffa guda biyu, ya tabbata da siffa guda biyu. Siffa ta farko wadda ta tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadithin da za ya zo a gare mu a cikin hadithi na biyu, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama kana yarfa'u yadayhi hazwa mankibai, yana ɗaga hannayen shi daidai kafaɗu ne. Akwai riwaya a Bukhari wadda ta nuna yana ɗaga hannaye daidai kunnuwa, kuma hannayen horuttan ba baje su yake ba, kuma bai dunkule su, la, yana miƙe a yami ake cewa 'yan yatsun shi ne. Don haka in ka zo wajen kabbara, ko dai ka ɗaga daidai kunnuwanka ko kuma daidai ka haɗa. Wannan sunnonin guda biyu kenan. Abu na uku, daga yin kabbarar da ɗaga hannu, wanne ke rigan wani? A nan kuma muna da abubuwa guda uku kenan, sunnoni guda uku. Ko dai idan ka zo da gayin kabbarar da ɗaga hannu ka yi su a tare. Da haka mutum ya ce Allahu akbar, da ɗaga hannu da kabbar Allahu akbar daidai kunnuwa, kuma Allahu akbar daidai ka huɗu kenan. Wannan siffa ta farko kenan. Siffa ta biyu, ya ɗaga hannu, bayan ya ɗaga hannu ya aje, sannan ya kabbara, ya ce Allahu, ya ɗaga hannuwa ya aje, sannan sai ya ce Allahu akbar. Ko ya ɗaga daidai ka haɗa ya aje, sannan sai ya ce Allahu akbar. Kenan ɗaga hannun ya rigai gayin kabbara ɗin, ko kuma ya gai kabbara ɗin ya ce Allahu akbar, baya haka sai ɗaga hannu ko daidai kunnuwa kuma daidai ka haɗa. Waɗannan nasoshin guda biyar suke siffanta maka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin kabbara ne. Da haka idan ka haɗa da gayin kabbarar da waɗannan siffofin guda biyar ko kuma hadisan guda biyar, sai ka samu hadisi guda shidda kenan alal aƙalla wanda suke da alaƙa da kabbara da ɗaga hannu da inda ake kai hannun wajen ɗagawa. To ɗaga hannun ko daidai kai mutum ya kai daidai kunnuwa ko daidai ka haɗa, ko kuma ya rigai ɗagawa sannan ya yi kabbara, ko da kabbara ɗagawa tare, ko kuma sannan ya ko ya ɗaga sannan ya yi kabbara. Waɗannan siffofin dukkan sunnoni ba sa cikin farillai, ba sa cikin Farille, dukkan sunnoni ne da suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan ya ce wa kana idza raka'a, Annabi ya kasance idan ya ruku'i, lam yushkhis ra'sahu wa lam yusawwib, bai daga kan shi sama, bai maido shi kasa, walakin bai da zalika, sai dai kan yi tsaka tsakiya. A can gaba sai ya gaya muna cewa wa kana yaqulu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana faɗa fi kulli raka'atayn, bayan kowace kabbara yakan yi attahiyya, bayan kowace kabbara yakan yi tahiyya. Tahiyya tana da siffofi wanda za mu zo mu gansu a gaba, ba nau'i guda ba ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi. Sai yadda ake zaman tahiyya cikin sallah. Yana Abu Dawud ko bai zo ba? Ko muna haka cikin sallah muna da nau'ukan zama kamar haka: muna da zama al-iftirash, muna da at-tawarruk, muna da al-iqa'a. A nan zama al-iftirash ya ce wa kana yansibu wa kana yafrishu rijlahu al-yusra. Juya musu haka, yawwa. Zama al-iftirash shine kamar yadda ya ɗin nan, ƙawarka ta hagu, ƙawarka ta hagu ka kwantar da ita. Idan ka kwantar da ƙawar ta hagu, sai ka zauna kan ita ƙawar ta hagu, wannan ta dama kuma sai ka kafa ta. Idan ka kafa ta kuma, 'yan yatsunka sai su fuskanci alƙibla. Wannan shi ake kira al-iftirash. To shi wannan zaman, wuraren da ake yin shi wurare ne kamar haka. Duk sallar da take da zama biyu, duk sallah wadda take da zama biyu, zamanta na farko haka ake yin shi. In ka zo yin tahiya ta farko, zaman iftirashi ake. Wannan shine wuri na farko da ake irin wannan zama. Wuri na biyu, tsakanin sujada guda biyu. In kai sujada ta farko, ai mutum zai dawo ya zauna. To in ya zauna tsakanin sujada guda biyu, ana irin wannan zama. Wannan shine wuri na biyu wanda ake yin zaman iftirashi. Wuri na uku wanda ake irin wannan zama, duk sallar da duka kowace irin sallah ce, in dai zaman tahiya guda ake mata a sallame, irin wannan zaman za ka yi. Wannan su ne wuraren da ake yin al-iftirash. To sai zaman al-iqa'a. Zaman al-iqa'a akwai na sunna, wanda shine yake cewa wa kana yanha an uqbati shaitan, Annabi ya hana uqbatu shaitan. To zaman iqa'i iri biyu ne. Wannan yana da kyau mu riƙe shi da kyau, saboda zaka zo ka karanta waɗansu littafan fiqhu, sai ka ji an ce iqa'i baya da kyau. Ka zo wani wuri cikin littafan fiqhu, sai ka ji an ce iqa'i sunna ce. To ga mutum yana iya ya rude, ya ce wani ya ce sunna, wani ya ce baya da kyau. To zaman iqa'in iri biyu ne. Akwai na sunna, wanda shi wannan zaman wuri guda kadai ake yin shi cikin sallah. Zaman iqa'i na sunna wuri guda tak ake yin shi, baya da wuri na biyu. Shine tsakanin sujada guda biyu, zaka kawa diga cinanunka, 'yan yatsunka su kalli alƙibla, sai ka zauna kan diga-diganka. Wannan shi ake kira zaman iqa'i na sunna ɗin ke ga, wanda ya tabbata a Muslim, hadith Abdullahi ibn Abbas da waɗansu daga cikin ruwa ta al-ahadith sun rawaito shi. Abdullahi ibn Abbas ya bayyana cewa wannan sunna ne. Da haka irin wannan zaman tsakanin sujada guda biyu kada ake yin shi, ba a yin shi wajen tahiya ta farko ko ta biyu. Haka kuma ba a yin shi a wajen jilsatul istiraha, kamar yadda muke ganin waɗansu idan suka zo jilsatul istiraha sukan yi shi. Bai tabbata cewa Annabi yana yin shi tsakanin jilsatul istiraha ba, ma'ana wajen zaman jilsatul istiraha. Tsakanin sujada guda biyu kadai mutum za a irin wannan zama din. To wannan shine iqa'in da ya tabbata. To amma wanda yake na nan gaban mu da ya ce wa kana yanha an uqbati shaitan, zaman shaidan, shine iqa'i na abin nan, wanda iqa'un ka iqa'il kalb, mutum ya zama irin na kare, shine cinanka guda biyu, la tajlis ala ilyataika, hadhihi, yadda ka yi ma wannan kafa ta dama, ƙafata la, kar ka ruɗe. Yau aiwa haka irin yawwa, wannan shine iqa'un ka iqa'il kal. Za kamar mutum zai buɗe cinan shi, mutum zai zauna, Sai ya buɗe kawai shi ta dama, ya buɗe ta ta hito ɓangaren dama, ta hagu ya buɗe ta ta hito ɓangaren hagu. Kaga in yayi haka, ai mazaunin shi guda biyu dole za su zauna ƙasa. To wannan shi ake kira iqa'un ka iqa'il kalb, zama irin na kare. To irin wannan zama annabi ya hana shi cikin sallah sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan zama annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shi. To shine abin da wannan hadisin ya kawo, wanda yake cewa wa iqa'un ka iqa'il kalb, a hana mutum yayi zama, ko kuma an uqbati shaitan, a hana mutum yayi zama irin na wanda yake zaman shaitan ko kuma zaman kare. Wannan shine al-iqa'u ne. Tayyib, sai abin da yake cewa wa yanha an yaftarisha ar-rajulu dhira'ihi iftirash as-sab'i. Wajen sujada ne wannan. Idan mutum ya zo sujada, an hana ka shinhiɗa zira'in ka guda biyu. Shine yadda za ga waɗansu ke yauwa kamar haka, kaga mutum zira'in shi guda biyu duka ya shinhiɗa sai ya wannan shi ma zama ne wanda annabi sallallahu alaihi wasallama ko kuma yadda ake ɗora hannu annabi ya hana. Amma sifa as-sahiha shine ka ɗago yawwa, to sai in ka ɗago hannayenka haka, kunnuwanka, ma'ana in ka ɗora hannuwanka suka kalli alƙibla, ko kunnuwanka da hannayenka su yi daidai da juna, kunnuwanka guda biyu da hannayenka su yi daidai da juna, kamar yadda idan ka zo kabbara muka ce za su yi daidai da juna, ko kuma ka ajiye hannuwanka su yi daidai da kafaɗarka cikin sujada ɗin, hannuwanka guda biyu suna daidai da kafaɗarka, kamar yadda wajen kabbara ko ka sa su daidai kunnuwanka ko kuma daidai kafaɗarka, to haka cikin sujada ma. Wannan siffar guda biyu su suka tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Tayyib, a yanzu idan muka kalli wannan hadisi ne, ya ce muna wa an yaftarisha ar-rajulu iftirasha ar-rajulu dhira'ihi iftirasha as-sab'i. Kaga nan annabi ya hana mutum ya kamance ce yana da dabbobi kenan. Akwai nau'ukan dabbobi guda shidda wanda annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah ya hana mu mu yi kamanceceniya da su. Nau'ukan dabbobi guda shidda. Na farko iqa'un ka iqa'il kalb, zaman kare wanda ya gwada muna yanzu. Kaga wannan kamanceceniya ne da me? Da kare. Annabi ya hana mu mu yi wannan. Iftirash as-sabu', ka shinhida hannayenka guda biyu a lokacin da kaje sujada, kamar yadda dabbobi suke shinhida hannayensu, kamar yadda malai ya gwada muna a yanzu. Wannan kaga kamanceceniya ne shi ma da dabba. Wannan nau'i na biyu kenan. Na uku, kamanceceniya da dabba na uku da annabi ya hana cikin sallah, iltifatun kaltifati athalab, mutum ya dinga waiwaye cikin sallah kamar yadda dila ke yi. Ka san dila bai iya zama kurum, ya kalli dama ya kalli hagu. To irin yadda za ga wani yana sallah, in wani ya dan huce dan harara yana kallon shi na haka, bal ma wani hatta mace ta huce za ga ya bi ta da kallo. To irin wannan mutum ya dinga waiwaye a cikin sallah, kalle kalle a cikin sallah kamar yadda dila yake yi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta wannan. Amma idan mutum ya juya har ya baro alƙibla gaba ɗaya, to wannan sallar shi ta ɓaci gaba ɗaya. Wannan nau'ukan dabbobi na uku kenan da annabi ya hana mu yi kamanceceniya da su. Sai burukun ka buruki alba'i. Annabi ya hana mu idan mutum zaka je sujada, ka yi sujada, ka je sujada irin yadda raƙumi yake yi. Shine raƙumi idan ya zo za ya durƙusa, to za a ga hannayen nan nashi, ko mu ce cinan nan nashi na gaba, su yake gabatar da su kuma, amma gwiwoyin yake rigai ajewa. Da haka idan zaka je sujada, ba zaka je sujada ba da guwanka, kamar yadda arrukubatai, na'am, izhab bir rukubatai, je ka da guwai. Mutum ya je da guwai, annabi ya hana ka. Bal wal yad'a yadayhi qabla rukubatai. In zaka yi sujada, hannayenka zaka aje, zaka aje hannayenka, sannan guwanka su je ƙasa. To kaga wannan kamanceceniya da raƙumi ne, ka rigai aje guwanka sannan hannayenka. Wannan kamanceceniya ne da raƙumi. Shine na huɗu daga cikin dabbobi wanda annabi ya hana mu mu yi kwaikwayo da su. Sai doki. Za a ga akwai mutanen mu suna abin da suke, ya ga zo mutum yana tahiya, in ya zo karewa sai ga mutum ya yi hannu haka, assalamu alaikum, ɓangaren dama ko ma'ana mala'ikun dama an sallame su kenan, sannan assalamu alaikum. Ko ga mutum in ya gama ta sai ga ya yi wani abu haka, ya yi hannaye haka, ha, ma'ana ya gama shi kenan. To wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo a cikin hadisi wanda ya hana mu cewa mu dai, annabi yake cewa sahabbai, me yasa na ga kuna ishara, kuna nuni Da hannayenku ɓangaren damar ɓangaren hagu cikin sallah, kamar yadda doki wanda yake da yanga, dokin da ya ainihin da dokin da yake takama yake yi. Za a ga asali bundin doki haka yake kwance, amma dokin da yake da nufur, takama da nuna kasai, sai ga yana kada bundin haka. To wannan shine na biyar daga cikin dabbobi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana mu yi kamanceceniya da su a lokacin da muke sallah. Na shidda shine mutum ya dinga tsatsakar sallah. Za kamar yadda idan kaza ko kuma zakara yana ɗauka abinci yana kwahata haka, to haka za ga wani idan ya zo shi haka yake dan bubbuga kan, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Irin wannan baya da sallah shi. Waɗannan dabbobi guda shidda dukkansu sun tabbata hadisai ingantattu daga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa Annabi ya haramta muna mu yi koyi da su. Duk wannan bayanin da muka yi gaba ɗaya, tun daga kabbarori har yadda har waɗannan koyi da dabbobi da irin waɗannan zama, dukkan sun ga koma cikin sifat salatin nabi na Imam Al-Albani rahimahullah, zaka same su gaba ɗayansu. Sai gabar da yake cewa wa kana yahtimu salata bit taslim. Intahaina minka fi sifati wa laysa fil hayati. Wa kana yahtimu salata bit taslim, Annabi yana kammala sallar shi da sallama. To sallama kuma za mu zo a daidai wata gabar a cikin hadisan da za su zo gaba insha Allah ta'ala. Ina ganin akwai munasabar da za ta kawo wanda za mu yi bayanin nau'ukan siffofin yadda Annabi yake yin sallama. Sallama cikin sallah ba guda ɗaya ba ce, sai dai dukkan malamai sun yi ijma'i, dukkan malamai sun yi ijma'i cewa idan mutum ya zo wajen sallama ya yi sallama guda ɗaya tak, sallar shi ta inganta. Ibn al-Munzir yake cewa cikin al-Ijma' yace ajma'a kullu man nahfazu anhu min ahli al-ilm anna salata man iqtasara ala taslimatin wahidatin ja'iza. Yace dukkan malaman da ake hardace ilimi da gare su sun yi ijma'i cewa idan mutum ya zo wajen sallama ya sallame sallama ɗaya rak, sallar shi ta inganta. Wannan maganar abin da yasa muke gayinta a daidai wannan gaba saboda abubuwa ne guda biyu. Akwai jahilai daga cikin ahlus sunna wanda suka ɗauka cewa sallama guda ɗaya gargajiya ce, wanda galibi mu abin da aka sani a cikin littafin fiqhun Malikiyya shine liman yakan yi sallama guda ɗaya yana mai ɗan karkatar da huskar shi ɓangaren dama kaɗan, kuma wannan ya tabbata a hadisi sahihi tabbatacce daga Annabi yana yin haka. To waɗansu da aka zo ana jaddada da'awar sunna sai suka ɗauka cewa su wa'yan malikiyan nan ko littafan nan namu na gida ko kuma yadda mutane ke kiransu 'yan gargajiya, duk abin da suke kuskure ne. Da haka wani da ya ka yi sallama ɗaya to ya ɗauka cewa ɗan malikiya kake ko ya ɗauka cewa ɗan gargajiya kake. Kamar yadda muka yi bayani a babin kiran sallah, idan kai tarji'i mutane sun ɗauka kiran sallah na tarji'i gargajiya ce. Wannan duk sunna ta tabbata da ita. Haka Ibn Qudama yake cewa alwajibu taslimatun wahida, abin da yake wajibi cikin sallah sallama guda ɗaya, wannan ita ce wajibi. Amma asaniya sallama ta biyu wannan sunna ce. To ta wani ɓangaren su kuma waɗansu masu guluwi wanda suka ce wai su 'yan malikiya ne, wanda almalikiyatu minhum bora, malikiya tana nesa da su, shi ne wanda aka yi sani da 'yan Jos. Kawai mutum ya ce sallama guda ce ake kadai, duk wanda ba ita ba a yi. Bal waɗansu daga cikinsu da suka yi guluwi suna inkarin sallamomin gaba ɗaya. To ga wannan shi kuma wani nau'i ne na jahilci. Sallamomi da dama sun tabbatar ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, na daga ciki yana yin guda ɗaya, na daga ciki yana assalamu alaikum wa rahmatullah, yakan yi assalamu alaikum wa rahmatullah dama da hagu. Da haka duk waɗannan hadisai abin da yake da kyau, wani lokaci kai sallama ɗaya, wani lokaci kai waɗancan siffofin da suka tabbatar ga Annabi. Amma fa idan kai inkarin guda ɗaya bayan ka tabbatar da cewa hadisin ta ya inganta, to yanzu ka yi ridda, ka yi ta musulunci. Na yadda da sunna ban yi ba daban take da mutum ya ce ya ƙaryata ita sunna ɗin. Su hadisi ɗaya in mutum ya ƙaryatar da shi na Annabi yana zama kahiri. Amma in ya ce ya yadda ana sallama biyu, ana yi dama ana yi hagu, sai dai shi guda ɗaya yake, yadda goma yana yin guda ɗaya, sai mu ce ya rasa ladar waccan biyu ɗin. Amma ba mu ce sallar shi ba ta yi ba, shi kuma ba zai yi cewa ba za a yi sallama guda biyu ba. Da wannan abu ne wanda yake jahilci ne wanda ya ci karo da karantarwar musulunci.
Sai hadisi na gaba malai ce an Abdullahi bin Umar, an karɓo daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, cewa annabi sallallahu alaihi wasallama kana yarfa'u yadaihi, ya kasance yana daga hannayen shi guda biyu a lokacin da yake kabbara, kabbara ta harama kenan, har zuwa mankibaihi, daidai ka haɗar shi guda biyu, ya daga ya saita hannayen da hannuwan shi da ka haɗa su yi daidai. Idza iftataha as-salata, a lokacin da yake buɗe sallah a wajen kabbara harama. Wa idza kabbara lirruku'i, haka idan ya zo kabbara wajen ruku'i, yayi kabbara ko kuma ya zo za yi kabbara wajen ruku'i, yakan daidaita hannayen shi da kafaɗar shi. Wa idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku', haka idan ya dago kanshi daga ruku'i, idan ya dago kai daga ruku'i yana daga hannayen kuma daidai kafaɗar shi. Rafa'ahuma kadhalika, zai daga hannayen kamar haka kuma, ma'ana daidai kafaɗa ne. Wa qala, bayan ya tsayu ya taso daga ruku'i din, bayan ya tsayu, dan yana da kyau mu sani cewa a lokacin da mutum za ya je ruku'i, kana fara kabbara da kabbararka da sunkuyawarka zuwa ruku'i tare ake yin su. Allahu akbar, ka tafi tare. Muna fahimta? Da haka kana fara kabbara kana zuwa ruku'i, kana kai cikin ruku'i din kabbaran na karewa, kabbaran na karewa sai ka fara tasbihin da ake cikin ruku'i. Idan ka yi da tasbihin da ake a cikin ruku'i, idan sai ka ɗago, kana ɗagowa, kana ɗagowa, kana mai cewa sami Allahu liman hamida. Da haka da ɗagowar da cewa sami Allahu liman hamida za ka haro su ne tare. Kana tsayawa kana gama sami Allahu liman hamida, bayan kaga ka gama ka tsayu kana tsaye kenan, to lokacin sai zancen rabbana wa lakal hamdu, shi kuma sai ya zo hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, ko kuma sauran wanda suka tabbatar ga annabi sallallahu alaihi wasallam mubarakan alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, da abin da ya kama da wannan din. Haka idan mutum za ya je sujada, da kabbara da zuwa sujada din tare ne, tasowa daga sujada da kabbara da tasowa tare. Haka idan ya zo yana zaune in za ya je sujada kuma da kabbara din da zuwa din tare ake yin su. Da haka anan yana cewa annabi idan ya yi kabbara harama yana daga hannayen shi daidai ka haɗar shi, idan ya zo ruku'i za ya je daidai ka haɗar shi, idan ya taso yana mai cewa sami Allahu liman hamida, idan ya taso daga ruku'i din kazalika, wa qala sami Allahu liman hamida, sai ya ce sami Allahu liman hamida, sai ya ce wa kana la yaf'alu dhalika fi sujud, amma baya yin haka a cikin sujada. Ina ma'anar baya yin haka? Baya daga hannayen cikin sujada. To mu riƙe wannan da kyau. Wannan hadisin ya nuna annabi baya daga hannaye a cikin sujada. Wannan hadisi da al-Imam al-Bukhari ya rawaito cikin Kitabul Azan, babu raf'i al-yadayn fi takbiratul ihram ko fi takbiratul ula, kai fi takbiratul ula ma al-iftitahi sawa, da kuma wadansu babukan da ba wannan ba. Haka al-Imam Muslim ya rawaito wannan a cikin babu kitabu salati, kai a cikin kitabu as-sala. Tarjama Abdullahi Ibn Umar ta gabata a gare mu. Abin da yake cikin wannan hadisi na fiqh, na farko, wannan hadisi ya nuna mana inda mutum yake kai hannayen shi a lokacin da yake kabbara, wanda wannan muka ce siffa ce guda biyu, ko daidai ka haɗa a wata riwayar da ke a Bukhari, ko kuma daidai kunnuwa. Dukkansu wanda kai ya tabbata sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai abin da ya shahi wuraren da ake ɗaga hannaye. Wuraren da ake ɗaga hannaye, idan muka kalli wannan hadisi, wurare uku ya kawo: wajen kabbara harama da ruku'i da ɗagowa daga ruku'i. Akwai riwaya wadda riwaya ce ta Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma, wadda ta kawo cewa yana ɗaga hannu a lokacin da ya taso daga zaman tahiya na farko. Ma'ana in ya yi raka'a biyu, ai zai zauna ya tahiya. To idan ya taso daga zama na biyu yana ɗaga hannaye. Wannan ɗagawa guda huɗu na kabbara harama da wajen ruku'i da tasowa daga ruku'i da tasowa daga raka'a ta biyu bayan mutum ya gama tahiya yana mai tasowa ya raka'a ta uku ya ɗaga hannu, waɗannan su ne ɗagawa mafi shahara da suka tabbata a hadisai, waɗannan guda huɗu. Muna fahimta?
Waɗannan guda huɗu su ne ɗagawa mafi ƙarhi a cikin sallah, wanda hadisan sun tabbata a Bukhari da Muslim, saura a Bukhari da makamanta haka. Waɗannan kabbarorin ɗagawa guda huɗu. To amma abin da ya shahi idan za ka je sujada ka ɗaga hannu, ko kuma a cikin sujada, ma'ana lokacin da ka kai su za ka je sujada ka ɗaga hannu, in ka taso daga sujada ka ɗaga hannu, haka in za ka koma sujada ka ɗaga hannu. Wannan ɗaga hannu akwai hadisai da suka zo, hadisai masha bamban. Na daga ciki akwai hadisin Malik ibn al-Huwairith da hadisin Anas ibn Malik. Shi hadisin Malik ibn al-Huwairith wanda ya nuna wajen sujada annabi yana ɗaga hannaye, asulin shi akwai shi a cikin Sunan Nasa'i, akwai shi kuma cikin hadisai wanda Ibn Khuzaima ya rawaito da su, kuma al-Imam al-Albani rahimahullah ya tabbatar da cewa hadisai da suke sahihai. Tsakanin sujada guda biyu kuwa, ko kuma kayan haka, hadisin Anas shi kuma Ibn Abi Shayba ya rawaito shi, wanda ke nuna annabi yana ɗagawa a tsakanin sujada. Sai abin da ya shahi tsakanin abin nan sujada guda biyu, tsakanin sujada guda biyu shi kuma akwai hadisi wanda al-Imam Abu Dawud ya rawaito wanda suke nuna haka. To waɗannan hadisan wanda suke nuna ana ɗagawa a waɗannan wuraren, ko waɗansu hadisan da suka kawo cewa annabi yana ɗaga hannu a duk fi kulli khafdin wa raf'in, duk inda ya ɗaga da duk inda yake sunkuyawa ko ɗagowa yana ɗaga hannaye. Waɗannan hadisai malamai sun mu'amalance su da hanyoyi kamar haka. Hanya ta farko, akwai malaman da suka raunanar da su gaba ɗayansu, suka ce hadisai ne shaza, ina ga waɗannan su sun raunanar da su gaba ɗaya. Na biyu, akwai malaman da sun ingantar da su, suka ce sun yadda hadisai ne ingantattu, sai dai sun rinjayar da hadisan da suka kawo waɗancan ɗagawa guda huɗu na kabbara harama da wajen ruku'i da tasowa daga ruku'i da kuma tasowa daga bayan mutum ya yi raka'a guda biyu. Suka ce waɗannan hadisai su ne al'arja, mafi rinjaye, saboda me? Suke a cikin Bukhari, suke cikin Muslim da sauransu. Suka rinjayar da su akan waɗancan hadisai, da haka sai ba su yi aiki da waɗancan hadisai ba. Akwai malaman da suka ce a'a, su hadisan nan sun inganta, kuma da waɗancan da suka zo da ɗagawa guda huɗu ɗin da su waɗannan da suka zo da abin da ba waɗancan ɗagawa guda huɗu ba, dukkansu ana aiki da su. Sai dai suka ce wanda ke cewa a ɗaga a wajen sujada ko lokacin da ka taso daga sujada ko sauran wurare, su annabi yana yin su ne ahyanan, waɗansu lokatayya, ba kullum ba. Wani lokaci yayi, wani lokaci baya yi. Kasancewar ba kullum yake yi ba, shi yasa mafi yawan hadisan da aka rawaito suna kawo waɗancan kabbaroyi ne guda huɗu, ɗagawa guda huɗu nake so in ce, na wajen kabbara harama da lokacin da za a je ruku'i da lokacin da yake tasowa, in yayi raka'a guda biyu kuma za ya taso. Wannan su yake yi mafi yawa. Amma wajen sujada ha ba ko da yaushe yayi ba. Shi yasa waɗansu daga cikin sahabbai ba mamakin ba su taɓa ganin annabi yayi ba, da haka in suka zo nakaltowa sai su nakalto cewa ba su taɓa ganin annabi yayi ba sallallahu alaihi wasallam. Amma an samu waɗansu daga cikin sahabbai kamar yadda muka gai, Malik ibn al-Huwairith ya rawaito waɗannan hadisai, Anas ibn Malik, bal al-Imam al-Albani na cewa a cikin ash-Shatr ath-Thani na sifatu sala, ma'ana cikin hawashi din shi na cikin sifatu sala, a daidai waɗannan matsalolin yake cewa wa qad ruwiya hadha ar-raf'u an 10 min as-sahaba. Daga wannan hannaye wajen sujada an rawaito shi daga sahabbai ɗaiɗai har sahabbai guda 10. Yace wa zahaba ila mashru'iyyatihi jama'atun min as-salaf, da dama daga cikin salaf sun tahi akan shar'antuwar haka. Minhum, daga cikin waɗanda suka ce ana yi akwai Ibn Umar. Yanzu wannan hadisin da yake gabanmu, wa kana la yaf'alu dhalika fi sujudi, wa ya ga wannan magana? Abdullahi Ibn Umar. Sannan kuma shi Ibn Umar din da kanshi gashi kuma an nakalto da gare shi yana ganin cewa ana iya ɗagawa a wajen sujada ɗin. Kenan Yadda za mu yi jami'in sai mu ce wallahi alam, Abdullahi Ibn Umar bai ga annabi yana yi ba, amma sai dai ba mamaki ya samu labari ne daga waɗansu sahabbai cewa wani lokaci annabi yana yin wannan. Shi yasa daga baya ya dawo ya ga cewa ana iya ayi, ko kuma ya dinga cewa mashru'i ne ayi.
Malam, to waccan ruwayar ma da aka kawo an ce shi akwai ruwayar shi ciki.
Wace kenan?
Wadda take nuna cewa yana ɗagawa a cikin sujjada.
A'a, Malik ibn al-Huwairith na ce da Anas ibn Malik.
Kafin ta an kawo cewa daga Abdullahi ɗan Umar wadda take nuna wajen sujjada.
Haka na gai sai in sabu lisan ne ko baka shi ba da kyau.
Kafin a kawo ta su Anas ɗan Malik da Malik ibn Huwairis. An ce a.
La, ba haka ba ne. Abinda nake cewa riwaya ta Abdullahi Ibn Umar shine wanda yake cewa in aka gama tahiyya in za a miƙewa yana ɗaga hannaye. Ita ce na ƙaro kan wannan riwaya wadda da su muka haɗa abinda ya zo cikin wannan riwaya muka ce ɗagawa guda huɗu kenan, su ne mafi shahara. Wadih, la takun sayyi al-hifzi. Minhum Ibn Umar, daga cikin su akwai Abdullahi Ibn Umar wanda suke gani ana ɗagawa wajen sujada. Wa Ibn Abbas, akwai Abdullahi ibn Abbas, wal Hasan al-Basri, da al Hasan al-Basri cikin at-tabi'in, wa Tawus, da Tawus ibn Kaysan, wa ibnuhu Abdullahi, da ɗan shi Abdullah ibn Tawus kenan, wa Nafi' maula Ibn Umar, da kuma Nafi'u maula Ibn Umar, wa Salim ibnuhu, da Salim ɗan Abdullahi Ibn Umar, wal Qasim ibn Muhammad, da kuma al Qasim ibn Muhammad, da Abdullahi ibn Dinar, da Ata. Qala Abdurrahman ibn Mahdi, Abdurrahman ibn Mahdi yake cewa hadha min as-sunnah, daga hannaye wajen sujada ya ce yana daga cikin sunna. Wa amila bihi Imamu ahli sunna, al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya yi aiki da waɗannan hadisan. Wa huwa qawlun an Malik wa Shafi'i, ɗaya ne daga cikin fatawoyi da aka rawaito daga al-Imam Malik da kuma al-Imam Shafi'i. Malamai suna da wata ka'ida, suka ce aljam'u aula min at-tarjihi in amkana. In dai muna iya haɗa nassoshi da suka zo gaba ɗaya mu yi aiki da su gaba ɗaya, to ya yi mu ɗauki saura mu rinjayar da su akan saura. Saboda haka su al-Imam al-Albani da su Ibn Rajab al-Hanbali cikin littafin shi sharhin Sahih al-Bukhari, Fathul Bari sharhin Sahih al-Bukhari na Ibn Rajab, da kuma irin su as-Sindi akan a cikin hashiyar daima Sunan Nasa'i, suna ganin cewa waɗannan ɗaga hannu da annabi yake sallallahu alaihi wasallama sun inganta, kuma ana iya ai jami'in su da waɗancan ɗagawa guda huɗu suka zo a cikin mafi yawan hadisai, a yi aiki da su gaba ɗaya, ta yadda za mu ce waɗancan ɗagawa guda huɗu su ne annabi ya yi sallallahu alaihi wasallama, amma waɗannan na wajen sujada ahyana wani lokaci annabi yake yin su. Wanda wannan shine abin da Albani ya rinjayar da shi a cikin sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallama. Shi ya ga in ya kawo waɗannan wurare yakan ce wa kana yarfa'u ahyanan, wani lokaci annabi yana ɗagawa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wadih, mun fahimci wannan da kyau? Tayyib. Sai inda yake cewa wa qala sami Allahu liman hamida, yana gayin sami Allahu liman hamida. Muka ce gayin sami Allahu liman hamida siffa guda huɗu suka tabbata. Kaka iya ce Allahumma rabbana wa lakal hamd, Allahumma rabbana lakal hamd. Afwan, ba wajen sami Allahu liman hamida ba. Kaka iya ce sami Allahu liman hamida, rabba Allahumma rabbana, wajen gayin rabbana wa lakal hamd nake so in ce. Kaka iya ce Allahumma rabbana wa lakal hamd, Allahumma rabbana lakal hamdu, ko ka ce rabbana wa lakal hamd, ko ka ce rabbana lakal hamd. Waɗannan sunnoni guda huɗu ko kuma nau'uka guda huɗu ko kuma siffofi guda huɗu dukkan sun tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da yake kan musulmai, in ka ji irin wannan sunna din to sai ka hardace, bayan ka hardace kuma ka je kai aiki da su, wani lokaci kai wannan, wani lokaci kai waccan. Dan mantawa da waɗannan sunnoni shi ke sa wata ran idan wani ya zo ya sai a yi rikici a masallaci, a ce ya kawo sabon addini ko ya kawo sabuwar hai. Shi yasa Sahal ibn Abdullah yake cewa jama'a ku zan aiki da sunnar annabi. Yace dai in ba ku aiki da ita za a wannan cikin tabi'ai yake ganin wannan magana. Yace ku zan aiki da sunnonin annabi sallallahu alaihi wasallam. Rishin aiki da su suke sa a waye gari sai su bata. Wata ran idan wani yayi sai a ce ya zo da sabon abu. To galibin abubuwan da kake gani ana yin rikici tsakanin mutane a yau Ana jayayya da sauransu. To duka a cikin wannan babi suke shiga na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aikata wata sunna, mutane sun manta da ita. Musamman irin wanda suke gani a da an ce sunna ne sai ce ba farilla ba ne kenan, ya sai to shi kenan. Galibi mutane da an musamman awama yanzu akwai masu irin wannan usulubi ne, da an ce Annabi ya yi kaza sai ya ce farilla ne ko sunna? Ma'ana shi wata tambayar so yake yayi in dole ne, in ba dole ba ne to kuma an rabu daga nan. To matsala ta daga hannu, malamai da dama sun yi rubuce-rubuce a kai. Daga ciki akwai al-Imam al-Bukhari, yana da littafi na musamman, Juz'u Raf'il Yadayn. Haka Muhammad ibn Nasr al-Marwazi yana ɗaya daga cikin malaman suka yi rubutu akan raf'ul yadaini. Sannan kuma akwai Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, shi ma yana da littafi wanda yake bayani kan raf'ul yadayn. Haka Malam As-Subuki yana ɗaya daga cikin malaman da suka yi rubutu akan wannan. Akwai wata biɗa da ziyada wadda waɗansu suke yi, wanda a nan da ƙasashen mu ban taɓa jin ta ba, amma ƙasashen Laraba za ka yi su ne. Ƙarin wa shukuru, lafazin idan mutum ya taso daga ruku'i, ƙarin idan ya ce rabbana walakal hamdu, sai kai sun ce wa shukuru. Wannan ban san ba ko nan akwai wanda ya taɓa jin irin wannan kuskure ɗin, amma wannan bai inganta ba. Ziyada ce wadda la asla laha, bata tabbata ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Anan ya kamata mu kwana, gobe sai mu tashi kan hadithi Abdullahi ibn Abbas. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.